Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Da ma ban son yi program yau ba, amma mu shiga cikin stories nan sosai saboda ya kamata kusan wannan. Wai 'yan Gaza sun aje makamansu, amma ba kowa ya faɗi wannan ba. Donald Trump ya faɗi wannan cikin interview da ya yi da gidan jaridan da ake kiransu Fox News. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da za mu aje wani abu, kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura ku ba sauran wayan ku, copy link nan ku tura ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi abin da ke faruwa. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Da aka masa interview daga Fox News, sai ya ce kamar wai 'yan Hamas sun yarda, sun amince, kuma sun tun ajiye makamansu ma yanzu hakan ga. To amma su wane ba su ajiye makamansu ba? Idan muka duba, su ne 'yan Isra'ila. Kai, ba makamansu na ne ba su ajiye ba, su sun sake manufan yaƙin ne sam, amma har yanzu ba za ka ji 'yan Amerika sun yi magana a kai ba. Abin da ke ciki ne, Jared Kushner surukin Donald Trump ne, kuma shi ne Donald Trump yana daga cikin waɗanda aka cire su suna yarjejeniya, wato envoy Donald Trump kenan. Ya ja gamu da rafanin shi Netanyahu, saboda Netanyahu family friends su ne. Lokacin da yake tasowa tun yana yaro, Netanyahu rafanin shi ne, saboda baban shi aminin Netanyahu ne. Netanyahu na gida na zuwa gidansu kai da kai. Wai wannan shi ya je convince rafanin shi, ba abin da rafanin ke buƙata da yi ba. Ai wannan kaman wasan yin yara muke yi. To mu dai ci gaba da magana. Wai sun je sun gamu daga Egypt, an yi magana, wai 'yan Hamas sun gamu da 'yan America ne daga Egypt, an tattauna. 'Yan Hamas sun ce kamar sun aji kayan yaƙin su, don shi yanzu hakan ga ana kira ga 'yan Isra'ila ba su janye su dawo kan yellow line nan ba, a'a, su daina hulga wuta. To sun tun mamaye Gaza sun kare, na batun hulga wuta. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Tony Blair, tsohon prime minister 'yan UK kenan. Ya ci suna sosai, shi da George Bush suka yi zamani. Wannan shege ne sosai, shi ma yana son yaki, wannan yana son yaki. Shi kuma kamar Lindsey Graham ne, shi kuma bai taba ganin yaƙin da bai so ba. Shi a yaki dai abin da yake buƙata kenan. Kuma yana daga cikin waɗanda suka azabta Middle East, kun ci Gabas ta Tsakiya sosai, musamman Iraki. Shi lokacin da aka zo ake wanga yarjejeniyan peace board ga, 'yan Hamas sun nuna ba su masu buɗe ido masu gan shi ma ne sam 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 sam. To amma yanzu hakan gashi nan har ya je ya zauna da ya yi yarjejeniya da 'yan Hamas kan batun peace board nan. Ni abin na bani takaici yanzu hakan ga. Ban san gaskiyan maganan ba, saboda gidan jaridan UK guda guda suka report, amma su kawai suka report wanga abu. Muna jira mu ga sauran report in gaskiya ne. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga shine surukin Donald Trump nan, kuma rafanin shi ne Netanyahu. Shi wannan sunan shi Jared Kushner, su ne wanda Donald Trump ya tura su jimbinci lamarin 'yan Gaza nan da peace board nan. Shi wannan nake muku maganan cewa kamar ya je ya gamu da Netanyahu, sannan kuma ya gamu da 'yan Hamas nan. Yana magana cikin interview yana cewa kamar 'yan Hamas in dai suka aje kayan yaƙin su, to shi dai an gina Gaza, kuma an gina Gaza, saboda babu wanda ke son sa kuɗin shi inda bai da tabbaci kamar gobe ya sabon yaki ba zai farke ba. Na cikin ba abin da suke buƙata kenan ba. Duk duniya kowa ya ready a gina Hamas, an yi ready a gina Hamas, babu wanda ba zai ba da kuɗi a gina Hamas ba in dai kuka ba su Palestinian state suka ci kamar ga Palestinian state su. Abin da dama suke buƙata kenan, ba gine-ginen ku ba. Za ku zo ku yi gine-ginen ku, ku pushin su, ku ba su bar cikin garin nan, saboda ku arzikin ku da ku zo ka dasa cikin garin nan ba alkazan ku ba ne, ba land ku ba ne, ba komin ku ba ne. Allah ya sine muku. Sannan wannan rahoton ga da ya fito ga dan kawo muku dai ne dai, amma ina son kaka ku yarda da rahoton yanzu hakan gari, kada ku yarda da shi tukunna. Amma ba wani abin da 'yan Saudiya ba za su yi su aikata ba ne, sun yi su aikata wannan. To amma ku yarda saboda ba mu samu ma ainihin takamaiman source da ya tabbatar da wannan ba. Idan labari ya fito daga Saudiya, ya kamata mu ji shi wani daga bakin Ma'ayir ko Al'arabiya, su da su ba mu ainihin cikakken labari. To amma su ba su kawo wannan ba, kuma na ci gaba da bibiyan su. Wani abu ne wai an fidda kalman Palestine cikin textbooks 'yan Saudiya. Da an ce textbooks, wato littattafan da ake ba yara suna karantawa a makaranta lokacin da suke tasowa, an fidda Palestine ciki. Sannan akwai wani slogan da ake huwan kiransa, ana cewa kuma Jerusalem dai, ainihin Al-Quds dai, ba za mu bar ma 'yan addinin Kirista ko 'yan Isra'ila su zo su control Jerusalem ba ko Al-Quds ba, ba za mu yarda da wannan ba. Wannan kuma wai 'yan Saudiya na kallon shi kamar anti-Israel slogan ne, don shi yanzu hakan wannan kuma sun ɗauke ko sun ban. Amma har yanzu ina tunasar da ku kada ku yarda da labarin tukunna har in shi mun tabbatar. Amma ina son ku mai da hankali nan ku ji maganar da Ben Gvir ke fari nan ganga, shine National Intelligence Minister na 'yan Isra'ila. Wai shi ya faɗi ma Prime Minister su, wato Netanyahu kenan, ya kamata kowane dare a shiga cikin Gaza, ba a kashe ba, ba a kashe ba, shine mutane kamar 30 ko 40, ya Kamata kowane dare a kashe mutane kamar 40, saboda shi bai ga amfanin rayuwarsu ba. Wallahi tallahi, abin da yake faɗi kenan. Kuma baka jin wannan ya zama wani babban al'amarin da ake tattaunawa kan gidajen jaridu? Wannan ai ta'addanci ne. Ba zan iya yin amfani da wannan G-word nan ba, amma wannan G-word nan ne karara. Idan ba ku manta ba, wannan kwana 60 da aka ajiye na ceasefire nan da aka ɗauke wuta tsakanin America da 'yan Iran nan, jiya ya zo ƙarshe, jiya ya expire. Shine yau Al Arabiya suka report cewa kamar wai 'yan America da 'yan Iran sun kuma dace cewa kamar sun kuma ci gaba da wannan yarjejeniya, sun ci gaba da wannan ceasefire nan. Ya kuma kare ma cikin jin daɗin shi, ina nufin Donald Trump kenan, ya ce kamar wai they declare Strait of Hormuz, kamar Strait of Hormuz ne wani yanki ne daga cikin yankin America, wato they declare as part of America. Na ce jin daɗi kenan fa, jin daɗi, jin daɗi kenan yake bari ki zantutukan banza. To amma me 'yan Iran suka faɗi? Akwai spokesperson Iran da ake kiran shi General Muhammadi, dan IRGC ne. Tasnim sun report cewa kamar wai ya ce kamar wai Trump har yanzu yana cikin tasuniya ne, cikin tasuniya har yanzu yake rayuwa. Sannan kuma decisions da maganganun da yake yi duka saboda ya sha kayi ne, kuma mugun kayi ya bar yanzu hakan ga yana neman wani mafita, amma bai samu wannan mafitan. Dalilin da yasa yake zantukan banza kenan. Kuma ya buge maganar da Donald Trump yake cewa ko 'yan America suke cewa kamar yanzu an soma yarjejeniya, har Al Arabiya suka ce kamar wai an samu dacewa tsakanin 'yan Iran da 'yan America ta wasitan Pakistan, cewa kamar ceasefire na an jaje wannan kwanakin nan zuwa kwana 60, kuma wai babu wani ma yarjejeniya sam. Sannan Fox News wasu sun tambayi Donald Trump kan batun Oman kuma, don shi yanzu hakan ga kamar Oman da 'yan Iran na yarjejeniya. Idan 'yan Oman suka dace da 'yan Iran, wani abu da mu aikata, wani abu da mu yi? Shine wani kai musu bama-bamai, wato barazana kenan yake musu nan. Abin da yake ciki kenan. Shi wan bai tunani tukunan ya magana ne sam, ba cikin rayuwar shi ba. Sannan Wall Street Journal sun fito da report, sun ce kamar wai idan America na rudan kansu ne, to su daina. Idan 'yan America na son su kai ma 'yan Iran hari ne, to su janye, kada su yi wasa su je su kuma tafka sabon kuskuren da da farko suka tafka. Amma mu duka mun san America, America da ya sa kai ba zai fidda kanshi ba har in shi ya ga nasara ko in ya ga hanyar fita. To wannan hanyar fitan nan ne 'yan Iran kuma sun yi niyya, sun sha alwashi cewa ba za su bayar ba. Wall Street Journal sun report cewa kamar wai 'yan Iran suna kallon wanga yarjejeniyar da 'yan America suke buƙata, suke buƙata, suke bukatan ga duka saboda su shirya ne saboda sabon yaki. Saboda shi 'yan Iran kuma sun mai da hankali wurin mai da kayan yaƙin su manya-manyan kayan yaki, saboda suna hangen wani babban yaki na zuwa gaba. To amma shi Donald Trump da yake yi munafuki ne, yana da munafunci kuma ya san munafunci. Fox News sun tambaye shi cewa kamar ya batun zaɓen da za a je a yi sabon wata cikin Israel. Shi ce kamar wai eh, mafi alkhairi cikin wannan zaɓen nan shine in fidda baki na a ciki, amma akwai wanda nake support, amma na fidda baki na a ciki. Sannan tun jiya da wannan labarin nan ya farke cewa kamar Donald Trump ya propose yana son yi amfani da nuclear weapon cikin kasan Iran nan, 'yan Isra'ila sun kasa samun duwawun zama, sun ji daɗi ne sosai. Wannan nan kuke ganin shi kan screen kun ga yana yi ma Fox News aiki ne, sunan shi Mark Levin. Zuku ne, ba ƙaramin zuku ba. Ban san ma in akwai mutanen da suke jin shi ba. Ya zo zauna kan member yake cewa kamar eh, ai ba wani abu sabon abu ba ne, saboda wannan nuclear weapon na ana hulga ma waɗanda suka yi niyyan cewa kamar su ba za su sadu da ba ne, waɗanda suka yi niyyan cewa kamar ba za su mika wuya ba. Ai dalilin da yasa aka hulga ma Japan kenan 1945 daga Hiroshima da Nagasaki, saboda sun yi niyyan ba za su mika wuya ba. Dalilin da yasa kenan. Kuma yanzu hakan ga mu duka muna ganin cewa kamar 'yan Iran ba su yi niyyan sun mika wuya ba kenan. Me yake son yi waɗannan? Yana son ya nuna cewa kamar daidai ne a hulga nuclear weapon kan 'yan Iran. Sannan idan ka je cikin kasan Europe, Latvia wani ƙaramin gari ne su ma, to amma suna da rigima sosai. Suna daga cikin ƙasashen Baltics nan. Su ne suka biye ma abin da 'yan Europe suka nuna musu su yi, suka je suka zagi Russia, suka yanke alaka da Russia, suka yanke dukkanin wani kasuwanci da suke daga Russia. Kuma kowane ƙasashen ga economy ku dungum Russia ne economy ku, saboda Russia ke patronizing ku. Yanzu bashi ya zo garin, ba su da kuɗin defense budget, ba su da kuɗin menene, sannan kuma sun lose trade. Saboda shi suna bukatan European Union ya ba su €7 billion saboda sun rasa trading su, sannan kuma suna bukatan kayan yaki. Politico suka report wannan. Nace kuma ku a duk duniya ba ma wanda ya kai ku wawanci, ba ku ga komai ba tukunna. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Kobyakov, advisor Putin ne. Ya yi maganan cewa kamar wai yanzu hakan ga manya-manyan kamfaninnukan ƙasashen yamma da suka bar cikin kasan Russia sakamakon takunkuman da aka dora kan Russia, sun gano cewa kamar su ke wahala, su ne suke rasawa, su ne suke rashi. Saboda shi sun turo mutanen su da kamfaninnukan da suke aiki da su da lokacin da suke cikin Russia, don Allah kada su yanke wannan alakan nan. Sannan kuma sun fara build relationship kasa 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 kasa, saboda idan aka zaka fidda wannan takunkuman nan su shigo cikin market Nan da karfin su. Yanzu abu guda ya kamata mu tambayi kanmu: wannan takunkuman nan ya yi aiki ko bai yi aiki ba? Saboda mu clearly mun ga wanda abin ke hurt, ba yana hurt Russia bane. Aksari ma kun taimaki Russia ne saboda kun boom industry su na yin kayan yaki. Akwai kamfanonuka ko akwai garuruka da daman da economy su nan ya collapse ne saboda wannan garurukan nan kayan yaki ake yi. Kuma yau kun nuna ma duk duniya cewa kamar kayan yakin Russia nan kayan yaki ne mai kyau. Don shi yanzu an fara sin kayan yakin Russia, kai an fara si, ana sin kayan yakin Russia ma. Don shi wannan kamfanonukan nan kuma nan an tada su. Don shi wannan economies nan kuma yanzu sun tashi sun saya. Kafin ku kalli economy Russia yana tashi, haka abin yake. Wautan ku da rashin calculation ku da rashin lissafin ku shi ya kamo inda muke. Sannan ministan Ghana na waje, wato foreign minister Ghana wanda ake kiran shi Okudzeto Ablakwa, ya je cikin kasan Russia, ya je ya gamu da foreign minister Russia da ake kiran shi Sergei Lavrov. Wannan ne karo na farkon da Okudzeto Ablakwa ya gamu da Sergei Lavrov, kuma Sergei Lavrov cikin maganar shi ma ya tabbatar da haka. Sun zauna sun tattauna kan ababa da dama. Abinda suka tattauna kai, sun tattauna kan free visa, wato free visa na 'yan diplomatic passport, waɗanda suke diplomatic passport Russia da waɗanda suke da diplomatic passport Ghana. Idan za su je wanga ƙasashen ga, ba su bukatan abin da ake kira visa tukunna su je wannan ƙasashen nan, the likes of Wode Maya da sauransu wanda gwamnatin Ghana ya ba su diplomatic visa, idan za su je Russia ba su buƙata. To bayan wannan kuma sun yi maganan batun reparations nan. Batun reparations nan shine kuɗaɗen da gwamnatin Ghana ya je United Nations Security Council, no, United Nations General Assembly, ya je faɗi cewa kamar ya kamata slave trade da aka yi daga Africa nan an yi damage sosai, ya kamata a biya mu, a ba mu, a compensate mu. To wannan compensation ne shi ake kira reparations. To Russia sun support wannan claim nan, kuma 'yan Ghana sun nemi cewa kama an kira wannan abin nan shine babban barnan da ya taba faruwa duk duniya tun da aka yi duniya. 'Yan Isra'ila ba za su yadda ba o Holocaust shine abin da ya fi komi muni a duniya duka, ba slave trade nan ba ne. Mun ji kowa na da entitled to his claim. To sun tattauna kan wannan kuma, sannan kuma sun tattauna kan sauran ababa kuma. Hujja to dai kuma dai me ke ga haka? Don Allah duba kai mutum, ka duba kwalkwalin da mutum ya wasa kai mutum kaman kwado, haba. Sannan yanzu mu shiga DRC, wato Dominic Republic of Congo kenan. Abin da ke faruwa cikin kasan Congo nan ba wasa ba ne, ba labari ne mai daɗi ba, wato batun Ebola nan ne. Kun san Ebola nan tun watan Mai na ya raba saka, wato watan Mai na kwana 15 abin ya soma. Da abin ya soma, mutanen da suka mutu har ila zuwa yau mutane 2,325 suka rasa rayukansu. 2018 da wannan Ebola ya faru daga cikin kasan Congo guda guda, she kowane minti 30 duka mutum guda na mutuwa, kowane minti 30 duka mutum guda na mutuwa. A lissafi kenan fa nake faɗi muku ga. Amma mutanen da suka mutu wannan karo ya fi mutanen da suka mutu 2018 nan. Kai ma ka san abin nan ya fara yin muni, ya fara yin muni sosai, kuma ya sake kamanni. Kuma yanzu akan gama da nake kawo muku wannan labarai, abin ya yadu cikin yankuna guda guda ko jihohi guda guda shida. Yanzu hakan ga yana nan yana fafatawa, yana tafiya. Allah ka kawo saukin wannan al'amari. Anan nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran yan waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Har ila yau muna muku murnan zagayowar shekara na haifuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine manzon sira, wanda yake shine rahmatul lil alamina. Muna muku murna, muna taya dukkanin masoya murna.